Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min, idan kuma ba za ka tura min ba in san matakin da zan ɗauka, saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wuri ba. Ejofo, kai da ba ne kuma moto mbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
Ìɓe da shambe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Kilishi, karki damu, ba zan tsawala ba, amma gida da mota da kika alkawari su za ki bayar, magana ta ƙare.
Zan bayar, zan bayar duk abin da kake so zan maninka maka, amma dan girman Allah ka goge magana nan idan har da gaske ka ɗauka.
Kina musu ne? Wayar tana gida, ina komawa gida zan turo miki da muryar a wayar kiki ji idan kina musu kenan.
Kai haƙuri, dan Allah ka goge. Dan Allah ina roƙonka, dan girman Allah ka goge. Wallahi zan ma ninka maka abin da ya fi haka. Ka yi haƙuri.
To a cika alƙawari kilishi. Eh, lallai a tabbatar an cika alƙawari.
Ka yi haƙuri, dan Allah ka goge. Wallahi za a iya kashe ni idan har aka ji wannan abin. Ka taimake ni, ka ji kaina dan Allah. Wallahi zan iya maka duk abin da kake so.
Babu komai kilishi. Ina jiran gida da mota.
Insha Allah za ka gani. Wayo Allah na. Wayo Allah, Allah ka taimake ni, Allah ka rufa min asiri, Allah. Allah na roƙe ka.
Alhamdulillah. Ranke daɗe.
Na faɗa maka ka daina ce min ranki shi daɗi.
To, irin su baby, sweetheart, my love, sweet.
Su ma duka ba su mun ba.
Holy crap. Bari shiga Google sai ta bani best love names. Kin gane? Irin sunaye irin na soyayya masu daɗi, masu laushi, masu daɗin faɗi.
Shi ma bana so, na fi son kai cracking brain ɗinka. Ka nemo sunan da ya dace da ni ka dinga faɗa min.
Sumayya.
Na'am. Masoyina.
Ina so ki tabbatar mana cewa yes, ke ɗin matata ce.
Au, baka yadda ba?
Wato ji nake yi wai dama ashe akwai irin wannan rana za ta zo za mu kasance a gida ɗaya, a ɗaki ɗaya, a matsayin ki na matata. Ya Rabbi.
To ina ga sai na kama jikinka na muntsile ka sannan za ka yadda cewa ba mafarki kake yi ba.
Ni kam ina wayata ne?
Ga ta nan ai.
Ah, Prince, da ake ciki?
Kaga, ka daina miƙo mishi hannu, ka san idan ya maƙale maka ba zai bari ka fita ba ko?
Hey.
Ka san bai san ka fita ka bar shi a gida ko?
To ya zan yi? Ai ni ma fita ce ta zama dole, amma bana son fitan bar shi. Amadu. Oh. Allah na gode ma Allah mai kyauta da ƙari. Ya baka uwa ya haɗa ma har da ɗanta. Eh mana.
Ai shi kenan.
Eh.
Wai ni kan yanzu wani kes kuke gabatarwa?
Wani ɗan kes ne wani ina ga kamar last week muka fara yin shi.
Ni dai wallahi ka san menene? Ban san wannan sabon cases ɗin naku da kuke yi. Na fi son normal cases ɗin da kake yi, na shaye-shaye, na fyaɗe, na bin hakkin mutane, amma case ɗin drugs gaskiya ba na ciki.
Ba wani kes da ya fi ƙarfi na, Sumayya. Insha Allah ba abin da zai same ni. Idan har aka ce za a riƙa barin manyan cases da suke gittawa, to kin ga kenan kowane kes irin kes ma za a iya bari kenan ko?
To, amma dai ai akwai jami'an tsaro, ka ba su su yi aikin su mana.
Eh, ai su suke yin abin nasu kawai dai mu muna taya su ne. Abin da ya musu nisa ba su san da shi ba, ba a binciko shi ba, mu kuma sai mu bincika sai mu faɗa mutanen gari. Muka faɗa mutanen gari, gwamnati in ta gani kin ga sai a zo a binciko shi, a matso da shi kusa, a bincika a ga menene ya faru, ya za a warware.
Ni dai ka je, amma dai ni ba na son wannan case ɗin naka kawai.
Kin san tashin hankalin yadda zan karɓe tangaraho na a hannun Yarima.
Ne. Eh. Eh. Sosai ma kuwa.
Zo mu tafi. Mu tafi?
A, ka gani?
Are we good to go? Ya kwa. Hello? Hello? Hello, mommy? Ya ne? Ya, ci, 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 ci.
Allah.
Ya kai ɗan gidan Mango Park.
Allah ka ci gaba da cin masararka tunda na ga a yunwace kake yau.
To Alhaji, ai dukkan mu wata ne sai wanda Allah ya ciya.
Kai dai da baka ƙoshi ka zo ka laɓe a gidan masu kuɗi. Koma ka kawai.
Kuna nan zaune kullum sai kun yi gardama. Kullum ku in dai za a gan ku a gardama kuke.
Barka da fitowa yallaɓai.
Barka da yan tashi lafiya. Madalla.
Ranke daɗe. Ina kwana?
Ya kake a gida ta nemo?
Ya gida. Ya gidan.
Ok. Ni ba za ka gaishe ni ba, ita ka fa ita za ka fara gaisarwa?
A Furzo.
Ok, Presdo ma za ka ci.
To ranka daɗe, kai ma fata ni ba kake cewa.
Za ka yi rashin mutunci, zan ga za gani aljihunka.
To ai dole in fara gaishe ta dan maganar tafi ka, kai ma ka san tafi ka. Tunda matar zaki ta fi zaki samun kulawa ko a jiji.
Gwar dai kan ka gaya mishi, ka gani ce mai ba da aure.
To ai shikenan.
Mu za mu je mu aurar da shi dole.
Ai na ga alama.
A to shugaba, kaga anya ba za a yi min ribar zata gaisuwar ba tunda na ga Anti Sumi ce mai ɗaura. Anti Sumi, na wuni.
Ok, a dawo da gaisuwar ka? Allah ku shiga mota mu tafi. Prince, want to go?
Kana ji? Ka kula da kanka, ka ji?
Ba damuwa.
Ka kula da mutane.
Ok, zan kula da su ke.
Zo.
A wannan mutanen babban da damuwa da su fa akan gaskiya ne, in adalci ya zo dole mu yi shi sai mun yi shi. To ba abin da zai faru, kake ji tsoron kowa.
Ka dai kula da kanka kawai.
To ba damuwa.
Zo mu je.
Prince, yaro ya ga masara.
Mu je.
Gwara ka ci, mu ma da ita muka ci.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, sorry, sorry, sorry. Yeah. Bye bye.
Ya haƙuri. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.
Ina dawo. Malam buɗe mana mana.
Abba,
Shi asalin gidansu Sardauna gida ne mai tarbiyya, mai arziki, mai ɗimbin tarihi. Zuri'ar gidan Sardauna sun taɓa mulkin gabas. Kawai dai lokacin da suka yi mulkin gabas lokaci ne mai tsawo, wanda duk mutane yanzu yawanci ba su nan kuma ba ma za su iya tuna lokacin ba.
Na san komai game da tarihin gidan Sardauna, ranka ya daɗe.
To shi da kansa Sardauna ya min maganar yarsa, domin ya ji labarin baƙar wahalar da ka sha a wancan auren da kai tsohuwar matarka, da kuma irin rashin mutuncin da aka yi mana.
Haka ne ranka daɗe, amma su ma fa an taɓa su.
Kada ka sake. Haba, duk lokacin da aka yi magana sai ka nemi ka kare tsohuwar matarka da iyayenta? Ha? Gimbiya Khadija.
Ranka ya daɗe.
Ki ba shi labarin Gimbiya Murjanatu.
Sunanta Murjanatu, shekarunta 25 a duniya. Ta gama jami'a a jami'ar Al-Azhar da ke ƙasar Misira. Tana da ilimin addini, tana kuma da nutsuwa, tana son addini sosai. Batun kyau kuma sai ka je ka ganta domin kai ka san abin da yake maka kyau.
Ranke daɗe, kun fa san matsalata. Ba lallai ba ne zuciyata ta karɓi kowace mace a yanzu.
Haba Abba, wai duk wannan ba akan Sumayya ba ne? Ita tana can fa ta rabu da kai, ta auri wani, tana can tana rayuwanta cikin farin ciki, kai kuma ta barka da tunani. Ka tuna Abba, yau shekara guda kenan da rabuwanku. Me yasa Abba kake ɗaukan kanka sai ka ce ba kowa ba?
Lalle na yarda da maganar Fulani. Kamar har yanzu baka san matsayi da darajar da Allah Ubangiji ya maka ba. Wai har yanzu Abba wannan yarinya tana cikin zuciyarka.
Ranka ya daɗe. Kamar fa kuna mantawa cewa ba abu ɗaya kawai na rasa ba. Kuma ba matsayi ɗaya kaɗai Sumayya take da shi a wajena ba. Tana fa riƙe da ɗana. Mahaifiyar ɗana ce.
Kai, wai kai me yasa ko da yaushe da mun fara magana sai ka kawo mana maganar Yarima Ahmad? Raina matuƙar ɓaci yake idan na tuna har yanzu yana hannun tsohuwar matarka. Kuma saboda haka ina nan ina irga kwanakin da ya rage a yaye shi. Idan kwanaki suka cika wanda za a yaye shi, minti ɗaya ba zan ƙara ba, zan tura a ɗauko shi. In ka ga dama ita kuma uwar ko ka yi tunaninta ko kada ka yi, ka dai san kun rabu da ita har abada kenan. Ko baka sani ba?
Na sani ranka.
Kuma dai ka san dole za ka yi wani auren, ko?
Insha Allah.
Abba, ka je ka ga Gimbiya 'yar gidan Sardauna. Wannan umarni ne na baka idan har kana ganin girmana.
Zan je in ganta insha Allah.
Pogba does get it back. Rashford, Pogba.
Aisha, ko kin yi amfani da system ɗin nan na ne? Ɗazu aka sa datar nan amma a ce har ta ƙare? Sammani, wace irin data ce ne ka samun? Ɗazu a ce an samun data har ta ƙare?
Sweetheart, me ya faru naga kana ihu haka?
Wallahi kin ga data ce aka samun ita ɗazu, wai har ta ƙare?
Wani irin data ne wannan?
Ga ta nan wai shashatau data.
Haba sweetheart, ga cash pay data, ina amfani da data ₦200 kacal kuma 1 gig. Ba ma wannan ba. Ina siyan data na SME akan ₦520 kacal kuma sai ya kwana 30 tukunna yake karewa.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
A Cashpay app za ka iya siyan data, airtime da kuma exam pins.
Ahaba,
Ka gayyaci mutum 20 domin samun gagarumin kyauta daga Cashpay.
Bari in tura abokaina referral code domin su buɗe na samu wannan garaɓasar.
Yi maza ka sauke Cashpay app daga Play Store. Idan kuma iPhone ce gare ka, rubuta Cashpay Web a Google ko Chrome domin ka samu naka.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya au Ipcon Oil ya samu nagartacce abun dogaro.
Ipcon Oil.
Haɗin kai da kuma nishaɗi wani muhimmin abu ne a cikin al'ummarmu. Yana ba mu damar raba ra'ayoyi, nishaɗi da kuma sada zumunta. Domin gudun ɓacin rai, asarar kuɗi ko kuma katsewar intanet lokaci guda, kana da mafita guda ɗaya tak. Bilal Sada Sub, madogara da babu irinta. Latsa *347*15# domin ci gaba da morewa da intanet mafi sauri akan kowane network. Zama cikin haɗin kai mai ƙarfi, kallo, hira da aiki cikin sauri da inganci. Bilal Sada Sub ne ke kawo maka sabuwar ƙwarewa. Kasance da Bilal Sada Sub domin farin ciki mara yankewa tare da iyalanka da kuma abokan hulɗarka.
Ka je ka ganta don Allah Abba, ka bi umarnin su.
Insha Allah ranke daɗe.
Ai ba ma ya je ya ganta ba. Kawai yarinyar ta yi ya je ya duba ta, idan ta mai kawai a ɗora aure. Duk da cewar na san ba lalle ba ne kai ma kai mata. Saboda tana da ilimi, tana da kyau, sannan I'm very sure cewar tana da choice.
To kin ga maganar nan ranke daɗe shi ya min daɗi.
Yawwa.
Gaskiya Allah ya sa ma idan na je na ganta ta ji ma ban yi mata ba ma kawai.
Abba.
Uncle, barkanku da fitowa.
Yawwa.
Uncle, yaushe za ka je ganin Ahmad ne?
Gobe insha Allah.
Anku zan bi ka.
Ni ma.
To duk ku shirya sai mu je.
Uncle, na ma fasa zuwa saboda ba zan iya haɗa ido da Anti Sumayya ba, kawai ku tafi, ni na fasa.
To.
Abba.
Na'am.
Tsaya, ban gama da kai ba.
To gana gaban kiran ke da ni.
Yaushe rabanka da gidan kilishi?
Yau shekara guda kenan. Kuma ba zan taɓa zuwa ba har abada. Amma idan abin da na faɗa ya ɓata miki rai, ki haƙuri. Na tuba ranke da ni.
Gimbiya Khadija, ke ma kin san Abba da kilishi ba yanzu ba. Kuma ina tunanin sai mai martaba ya shiga wannan magana.
Lokaci yayi da za mu haɗa su su yafi juna su mance da baya.
Taɓija. Wannan babban magana ce. Saboda Abba ko sunan kilishi baya so a kira idan yana wuri.
Da na ji kukansa sai na ruga da gudu. Ina zuwa na je na same shi a harabar tsakar gida.
Eh.
Suna ta dukansa sai na faɗa a kansa ina ihu. Amma da ƙarfin Allah suka ɓamɓare ni suka ci gaba saransa kamar sun sami itace.
To amma wancan satin da ya wuce kamar kin yi maganan cewar ya ambaci sunan wani.
Eh, tabbas ya kira sunan wani sakamakon fuskokinsu gabaki ɗaya a rufe yake. Shi yasa amma wanda ya magana su ne suke harƙallan miyagun ƙwayoyi da hodar Iblis.
Ko za ki iya tuna sunan wanda ya ambata?
Ado Cica.
Ado Teacher. A Maman Bala, kin tabbata sunan Ado Teacher ya tambaya saboda kin san za mu gaito shi nan ne ya zo ya kare kanshi.
Eh, tabbas ya kirawo sunan Ado. Har suna yi kirarin nima za su kashe ni. Dan dai sun ji motsin 'yan unguwa ne da aka busa usur shine suka gudu.
Dan Allah, dan Annabi ka kura ba ni dan Allah ku taimake ni, dan Allah. Dan Allah kar ku kashe shi, shi kadai ne ya rage mun wallahi, dan Allah. Wallahi ba ni da kowa sai Balaraba, dan Allah ku taimake ni, dan Allah. Ku taimaka min dan Allah, dan Annabi.
Umma, kake bari su kashe ni.
Ba za su kashe ka ba insha Allah. Dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah. Dan Allah.
Teacher, har da kai.
Ado, kai ne? Kai ne Ado?
Wai Ado? Wai wani kuma Ado? Wai Ado?
Kai dakata da Allah. Ba za mu kashe ɗa mu kashe uwa ba. Kaji.
Tun kafin masu taimako su zo, ina ji ina gani a gabana Bala ya ja numfashinsa na ƙarshe. Ya ce mu umma, umma ki yafe mun. Na ce Bala na yafe maka. Alhamdulillah. Na gode wa Allah. Bala bai koma ga Allah ba sai da ya tuba. Tubansa ne ma ya sa suka halaka shi. Saboda bai koma cikinsu ba. Sannan kuma suna tsoron zai iya zuwa ya fallasa su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato tubansa ne ya sa suka kashe shi.
Eh, haka ne. Sun kashe shi ne saboda ya ce ba zai ƙara safarar miyagun ƙwayoyi ba. Bayan na fahimci Bala yana ƙoƙarin yin abin da bai dace ba, ne yunƙurin hana shi. Amma a kullum sai ya ce min magunguna suke siyarwa. She ba haka ba ne? Haramtattun ƙwayoyi ake ba su suke rabawa gari-gari. Sai ne ta addu'a, ina ta nema masa shari'a gurin Allah ba dare ba rana. Wata rana da kansa ya zo ya same ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu Umma.
Yawwa.
Kin saro sabbin kayan Dahir Kori kenan.
Na samu gashi.
Allah ya kawo kasuwa. Umma, me yasa idan ke gani ke da kewa? Yanzu idan ban ga fara'ar ki ba, fara'ar wa zan gani in ji daɗi?
Ai dole ne babana. Abin da kake yi ne ba na so saboda haramun kake ci. Wannan harkar kake yi wuta za ta kai ka, kuma ko a nan duniya haramun na iya cutar da mutum. Ban damu da duk abin da za ka nema ta hanyar halali ba, amma duk abin da za ka samu ta hanyar haram ba na so. Bala, duk dukiyar da ka samu ta hanyar haram ba ta da amfani.
Umma na kenan. Kin san me zo faɗa miki yanzu?
Sai ka faɗa.
Umma, na zo ne na fallasa kaina, sannan kuma ne miki alƙawari.
To, ina jin ka babana.
Tabbas da gaske ne manyan mu suna safarar miyagun ƙwayoyi da hodar Iblis. Suna raba mana kaya a sace. Mu kuma muna shiga lungu da saƙo muna rabawa a ɓoye cikin hikima.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma insha Allahu Umma, na miki alƙawari daga yau na daina har abada. Wayanda muke harkan tare da su na faɗa musu, sannan manyan mu ma sun san da hakan.
Kai, amma na ji daɗi Bala. Ubangiji Allah ya maka albarka. Allah ya bullo maka wata hanya ta alkhairi.
Amin Umma. Sai dai kuma
Me kuma Bala?
Akwai matsala Umma, sai dai kawai Allah ya kare.
Wace irin ko matsala Bala?
Kawai ki ci gaba da yi mini addu'a. Amma wayannan mutanen da muke wannan harkar da su ba su da imani kuma ba su san mutunci ba.
To Bala, me matsalar ka da su? Ba aiki ba ne? Kuma yanzu ka fahimci gaskiya ka daina. Menene matsalar ka da su kuma?
Ba za su taɓa yarda da ni ba Umma. Mutane ne da ake musu kallon masu daraja a cikin al'umma. Daina musu aiki da na yi, gani za su yi kamar na tona musu asiri. So za su iya yin komai domin su ga asirin su ya rufu.
Ta Allah ba tasu ba. Insha Allahu ba yanda suka iya da kai da ikon Allah.
Ai ko jiya ma da aka faɗa musu na daina raba kaya, sai da suka turo aka min gargaɗi cewa in koma in ci gaba da aiki ko kuma duk abin da ya same ni in yi kuka da kaina.
Daga ranar kullum Bala a tsore yake. Ko sallama aka yi sai in ga ya firgita. Duk da ya koma sana'arsa ta gidan biredi, yakan je ya karɓo biredi a gidajen biredi ya rarraba wa mutane. A haka yake samo mana abin da za mu ci. Biredi kullum a ɗakina baya yankewa. Haka kuma kuɗin kashewa kullum sai ya kawo. A daren da aka kashe shi.
Hajiya, ki yi haƙuri, ki daina kuka. Allah yana tare da ki. Ki ɗauki ruwa ki sha don ya sanyaya miki zuciya.
Ni ban zo nan don abi min haƙƙina ba. Kawai na zo nan ne saboda duniya ta san halin da muke ciki. An raba ni da ɗana ɗaya tak da na mallaka kuma shi ne gatana. Ina son iyaye na yanzu su riƙa bibiyan halin da 'ya'yansu suke ciki. Wace irin sana'a suke kuma da wa suke mu'amala. Ni dai na gode wa Allah, Bala bai mutu ba sai da ya tuba. Kuma ya koma ga Allah yana mai kyautata mini. Sannan abu na biyu da ya kawo ni nan gurin, ina son aika saƙo ga waɗanda suka kashe min ɗana. Saboda na san wannan shirin kusan kowa yana kallo. Don haka duk wanda yake da hannu akan kisan Bala, Allah ya isa tsakanina da shi. Ba zan taɓa yafe muku ba har abada. Wannan shi ne abin da ya kawo ni.
A Ummu Bala, kin san gidan su Ado Teacher?
Har ɗakin mahaifiyarsa nake shiga, ai abokin Bala ne.
A Duk da dai ba mu da tabbacin cewar akwai sa hannun Ado Teacher a cikin wannan kisa da aka yi, amma muna da tabbacin cewar shi abokin tsohuwar sana'arsa ne. Saboda haka za mu nemo Ado Teacher. Ummun Bala, ko da ke kin yafe, za mu ɗauki hayar masu bincike, za su yi mana bincike on the ground, kuma insha Allahu duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan kisan na Bala sai mun bankaɗo shi, ko mun matsayinsa kuma kowaye shi. Salamu alaikum.
Kin ga abin da nake gani? Aliyu nan fa ba shi da tsoro fa.
Ka san yadda yake, Aliyu ba shi da tsoro Alhaji. Maganar tsoro ai babu a wajensa.
Wayya mutane za su aikata kisan kai, kisa fa, sannan kai ka dage sai ka fito ka yi wani abu a kansu. Kai ba ɗan sanda ba, kai ba soja ba, kai ba gwamna ba, kai ba ciyaman na ƙaramar hukuma ba. An taɓa haka? Ɗauko min wayata.
Me za ka yi da ita?
Kiran shi zan yi.
Idan kai haƙuri Alhaji, Aliyu zai zo cikin gidan nan. In baka gan shi yanzu ba ma, to da safe zai shigo. Tunda kullum sai ya zo gidan nan ai.
Zai ko zo ya same ni. Ai shi har yanzu gani yake shi yaro ne bayan yana da iyalinsa. Wannan abun fa da yake so ya yi zai involving mutane da yawa, zai sa mutane da yawa a damuwa, amma shi bai yi wannan tunanin ba.
Allah dai Ubangiji ya tsare. Amma ni kaina wallahi tallahi a gaskiya ina son Aliyu ya rage wannan abubuwa.
Kai.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ah, san da zuwa. Wai saboda Allah yau ma haka ka shigo mana gidan nan babu tsaraba?
Ni kawai na zo muku da tsaraba yau. Na zo mana da jikan silati.
Ai ko daɗi yanzu ka kawo kawai in je in dafo mana yanzu nan ko mami?
Sarakan shan shayi ai sai a je a dafo.
Kin ga ni kuma sai ki taho min da girinti domin ina da buƙatar hutu. Jaka ɗaya da ganyen shayin jikan silati daidai take da jaka 2.5 ta sauran ganyayen shayi.
Ganyen shayin jikan sulati riba ce gare mu masu shayi. Ka zuba kaɗan a cikin tukunya, kai ni kana ƙara ruwa.
Jikan silati.
Ga ƙanshi ga kuma daɗi.
Jikan Silati.
Da shi mama take haɗa min shayi in zan tafi makaranta.
Ka sha ka ji ka wasai.
Jikan sulati abokin aiki.
Nemi ganyen shayin jikan sile domin more ninki 2.5 da wartsakewa da kuma gamsarwar da ganyen shayi ke bayarwa. Ana samun shi a kantuna da shaguna a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe makan adireshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Black tea jikan sile da girinti.
Ah, Jafar, Habib, ya na ga kun charko-charko lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya,
Sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo mun tun da aka ga zaman jiran data nake, data ta ki zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android ba.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A a a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajali ya koriji babu da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yadda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa wa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
A Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya, ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery, namu ba irin nasu ba ne.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number 1.
Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Doros Hub. Doros Hub kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Hub ba mu da na biyu.
Za mu ɗauki lauyoyi, za kuma mu ɗauki masu bincike masu zaman kansu. Sannan za mu haɗa da jami'an tsaro. TOP za ta kashe ko nawa ne, kuma ba za mu taɓa yin ƙasa a gwiwa ba insha Allahu, har sai mun ga mun ƙwato wa mahaifiyar Bala haƙƙinta. Idan har kika yi haƙuri kaɗan, idan har gurfanar da waɗannan masu laifi shine zai share miki hawaye. Insha Allahu, in dai muna raye, in dai muna raye, insha Allahu za ki gansu, kuma za mu gurfanar da su a gabanki, sannan za a gurfanar da su a gaban kuliya, sannan za a hukunta su daidai da laifin da suka aikata. Wannan shine aikin da TOP take yi, ko kuma in ce hawayen wanda aka zalunta. Muna godiya.
Allah sarki. Kai tica.
Ranka daɗe.
Ta ga fuskanka ne?
A'a, wallahi bata gani ba ranka daɗe.
Ai ko magana ma bai ba.
Amma dai ta san ka kuma ta san gidanku.
Eh, ranka daɗe. Ka san Bala abokina ne. Hasali ma shi ya kawo ni nan ya haɗa ni da ku. To dole za ta san gidanmu.
Na sani ai. Kawai ka san cewar yanzu da kai za a yi amfani wajen kamo mu. Ka san da haka, ka sani?
Na sani ranka daɗe.
Fernandes.
Na'am gwanki, me ya faru ne?
Na Buraska.
Na jin ka.
Aiki fa ya same mu. Muddin muka zuba ido za a ɗauke mu ɗaya bayan ɗaya.
Dole mu yi wani abu, Haji Sale, ba za mu zuba idanu ba.
Kai tica.
Ranka daɗe.
Duk rintsi, duk wahala, duk yadda za su razana ka, kada ka sake ka ce da kai aka je gidan su Bala.
A ranka daɗe, wallahi ko da wuta za a ƙona ni, in na faɗa shege nake.
Ƙwarai kuwa, tunda ba su da hujja, kuma babu bidiyon da za su nuna.
Ƙwarai kuwa, in muka tsaya da tsayin daka, to ba su da wata hujja da za su iya kama a kanta.
Ku zo ku karɓi kaya. Kaya ya bayyana.
Wallahi idan baka ƙofar gidan nan ba, zan ƙara mai da kai wurin hukuma in je in sa ƙara ɗore mini kai a gidan yari. Ka ga abin da gama ko? Kai, wai me ka zo yi nan ne? Me ka zo yi nan?
Kawo Haruna, don girman Allah ka saurare ni. Ka taimake ni ka ƙara bani dama in samu ga Ikram ko da na awa ɗaya ne. Akwai abubuwan da nake so in faɗa mata don Allah.
Oh, wato bar ƙara ganin fuskar Ikram ko? Ai kai da ganin fuskar Ikram har abada. Wai kai dan Allah tambaye ka mana, me kake nema tare da Ikram ne dan Allah dan Annabi? Me yasa ki haɗa ka da Ikram kuma bayan ka zalunce ta, ka zalunci ƴan mutane, har kana da fuskar zaka ce ka zo ka ƙara ganin fuskar Ikram? Har kana da wannan fuskar saboda Allah? Saboda rashin imani irin naku? Kai kuma Mansur, ka bani mamaki. Har da kai saboda Allah za a haɗa baki a ƙara zuwa neman Ikram a cikin min da ya?
Wallahi, wallahi tallahi kawo Haruna shi ya kawo kansa. Aksali ma ƙoƙarin hana shi na yi. Amma shi ya kawo kansa wallahi tallahi.
Da na zaci ba da sanin aka yi wannan zaluncin ba, aka haɗa baki aka cuci Ikram. Amma wannan zuwan da kai ya ƙara tabbatar min da cewar da kai aka haɗa baki aka zalunci Ikram. Wallahi tallahi ba kyauta ba. To ka ci amana makwataka.
Wallahi, wallahi ni ƙoƙarin hana shi ma da ya kawo. Ka ji ko Samir? In kana ƙaunar Allah ka zo mu fita mu bar mai gidan nan. Ka zo mu tafi kawai dan Allah, ka zo mu tafi.
Tsaya, tsaya musu, tsaya, tsaya. Kawo. Ka yi wa Allah, ka yi wa darajar Allah.
Taimake ni. Wallahi tallahi ba Samir ɗin da ka sani ba ne da. I am a changed person now. Na ji zaman prison, wallahi tallahi na canza. Zama da mutane da na yi a prison yasa na fahimci rayuwa differently. Wallahi kawo Haruna, na yi tuba, na yi taubatan nasuha. Buri na in sake ganin Ikram, ko da na awa ɗaya ne in sake in yi magana ita, so nake ta yafe mu. Ba na so ta mutu. Da ƙwayar zarra akwai haƙƙina a cikin zuciyarta, so nake in koma ga Allah. Ba ni da wani haƙƙi na Ikram a raina, don girman Allah ka taimaka. Don Allah ka taimake ta kawo Haruna.
To, sannu sannu, wato kana nufin cewar in ƙara baka dama ka ƙara ganin Ikram ko?
Don Allah.
To wannan har abadan abadan ba kai ba ƙara ganin Ikram sai dai ranar yomul kiyamati. Kai na ku minti kai ku tafi mu gidana. Wallahi idan na je na dawo na same ku a nan ko sai ranku ya ɓaci baki ɗaya. Na gaya muku kenan, sai na lahira fi ku jin daɗi.
Kawo Haruna, don Allah ka tsaya ka saurare ni.
Samir, Samir, wai me hakan ne kake yi ne? Ya kamata ka san cewa fa kana da kes a hannun hukuma, kuma yanzu kana ƙoƙarin zuwa ka je ka dawo da kes ɗin nan sabo. Haba Samir da Allah.
Masur, ka san yadda nake ji a raina? Ka san yadda nake ji a raina ne, Masur?
To Samir, ko ma me kake ji ya ce mu bar masa gida ba za mu bar masa gida ba kan. Haba da Allah.
Me yasa kake ɗaga min murya ne? Da me zan ji? Da masifan ka ko da halin da nake ciki.
A to ni din Samir da me zan ci? Kana ji yanzu abin da yake buɗan baki yake faɗa yake cewa da haɗin baki na. Haba dan Allah da Annabi Samir. Da Allah malam ka zo mu tafi. Haba da Allah, da Allah ka zo mu tafi. Wallahi sai mu tafi. Haba da Allah. Haba da Allah Samir. Tsaya mana Samir, Samir tsaya ka ji. Ka daina irin wannan abun ba girman ka ba ne fa. Ya kace so ka je ka jawo kanka matsala ne dan Allah da Annabi.
Ba ka gane ba ne ba.
Hai.
Kai ba mun hana ka zuwa unguwan nan ba? Yalla bai, wallahi ba abin da kake fahimta ba ne.
Eh, kana da bakin zuciya da aka Ahmad, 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 mutanen kirki, Ahmad, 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 kuma yi mana, ku mutanen kirki ne, kar ku je ku yi kisan kai ne kamata ba Ahmad, Ahmad, Muhammad, kuma yi mana, Timon, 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 Nasiru, Nasiru, Lala, ah, Lala ku tsaya mana, ku mutanen kirki ne, bai kamata ba, dan Allah ku bari mana, Haba, Haba, Allah ku, Haba, Dan Allah, Samir, Samir, Samir.
Wataƙila ma sai da ya kira ki a waya kuke magana sannan ya zo.
Haba malam, sai ka ce wanda ba ta da hankali?
Ai ba yake irin wannan magana. Yaran yau kuma wa ke da al'amarin su? Ki daina irin wannan magana fa, ina gaya miki.
Wallahi tallahi kawo ban san da zuwansa ba. Asali ma ni ba na son ganin fuskarsa ko labarinsa ba na son ji. Wallahi kawo ba zan daina tsanarsa ba har abada.
To wai akan wani dalili ma zai zo gidan nan ne? Kai, wannan yaro dai akwai ɗan banza wallahi.
To ai har kullum wannan take bani haushi. Domin da ke tun lokacin da aka yi shari'an nan shekara 1 wata 3 kenan take da masoya, amma ta ita ta yi auren nan. Ba kuma na mutum irin wannan halin ba. In ban da ma wannan ja'irin yaron nan da ya sa cikin wannan yanayi, da ta ba daga an wuce wurin ba. Azzalumin yaro ya cutar mu, ya ci ƴaƴanmu. Kake manta cewa yarinyar nan fa maraina ce a wurin mu, amana ce a wajen mu.
Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ɗan je waje. Ka yi haƙuri, na ga katin zira da yawa, ka yi haƙuri.
Habiba, ba maganar je waje ba ne wannan magana da ake yi. Yarinyar nan amana ce a wajen mu. Babanta ya mutu ya bar mana ita marainiya. Mun riƙe ta bisa amana, kuma yanzu an zo ana zaluntar yarinyar nan. Ba magana ake magana, ba shi ake magana ba, na gaya miki Habiba. Allah cikan kawo, Allah cikin babanta, Allah masara masara ma. Da a tsakiyar kin auren nan, ƙarya yake yi, ita zai biyo ki har gidan mijinki zai magana, ya magana da ke. Kullum abin da muke gaya muku kenan. Har a kullum idan har mun da bai ji bari ba, wallahi ya ji oho. Me burin iyaye ne? Burinsu shine ya kasance a gidan mijinta. Shine burin uba na gari. Na dai gaya miki ne, ki mai da hankali. Auren nan kuma dole sai an yi shi in Allah ya yarda muna raye.
To, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. To ki yi haƙuri ki daina wannan kukan haka, Ikram. Amma kawunki yana da gaskiya. Da kin yadda kin yi auren nan, da shi kenan wannan abin ya fa zo ƙarshe kenan.
Umma, rashin auren nan fa ba fa laifina ba ne ba.
To laifin wa?
Umma, duk abin da zan gaya muku akan maganar auren nan ba za ku yarda da ni ba. Duk abin da zan gaya muku abin da yake cikin zuciyata, haushi ma za ku ji.
Za ku fahimce ni.
To yanzu ki yi haƙuri. Ki faɗa min menene ke damun ki? Me ya damuwa? Kuma a ina matsalar take? Ki faɗa min, kin san dai tsakanina da ke kika faɗa min ba wanda zai ji.
Haɗin kai da kuma nishaɗi wani muhimmin abu ne a cikin al'ummarmu. Yana ba mu damar raba ra'ayoyi, nishaɗi da kuma sada zumunta. Domin gudun ɓacin rai, asarar kuɗi ko kuma katsewar intanet lokaci guda, kana da mafita guda ɗaya tak. Bilal Sada Soft, madogara da babu irinta. Latsa *347*15# domin ci gaba da morewa da intanet mafi sauri akan kowane network. Zama cikin haɗin kai mai ƙarfi, kallo, hira da aiki cikin sauri da inganci. Bilal Sada Soft ne ke kawo maka sabuwar ƙwarewa. Kasance da Bilal Sada Soft domin farin ciki mara yankewa tare da iyalanka da kuma abokan hulɗarka.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Sunana Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, ce ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Rayuwa ba sauƙi, matsaloli sun yawa.
Ya tura min hotunan kayan, wasu sun buɗe, wasu sun ƙi su buɗe. Na rasa gane meye matsala.
To kai ka sanja wayar mana.
Gaskiya ni na fi zargin datan da muke amfani da shi ne ba shi da inganci.
Ka san datar yanzu ga ba quality ga kuma ba inganci, gaba ɗaya datar yanzu haka take. Salamu alaikum Alhaji, ga na ji kana ta kira na.
Yau Garbati, yanzu bai kiran ya ce wutan su ya ɗauke. Me yake faruwa ne? Kuma ni ma yanzu ina kallon ƙwallo kuma na ga ya tsaya.
Wallahi kati ne ya ƙare Alhaji.
Kati ya ƙare? Yaushe na ba kuɗi ka sa kati? Ha?
Ina zaune ina tunanin mecece mafita, sai ga wani bawan Allah da ya zo gabatar min da mafita. Mafitar kuma ita ce Cool Data Plug.
Kwarai, Cool Data Plug manhaja ce mai ingancin gaske. Za ku samu data mai inganci.
Za ku samu katin kira, za ku iya kuma biyan kuɗin wuta, za ku iya subscription na cable na kamar DSTV, GoTV da kuma StarTimes. Sannan za ku iya duba sakamakon jaraba kamar WAEC ko NECO.
Garzaya Play Store ko App Store kai ma ka sauke naka domin cin moriyarsa. Cool Data Plug.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchikara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwarmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba karamar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai barge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo. Jira jira jira. Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar video call kake yi.
Eh, video call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je na gagara samu angon gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san ina data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plus.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android? To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plus.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Bas, Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode maka.
Muna godiya.
Ku sai dai duk kayan da kuka sun yi. Eh, tun da dama ai na sai kaya da yawa tun wancan tafiyar da na yi. No, kar ku damu, akwai falmarori da yawa. Thank you. Costumiers ina ne da stylists suna saya wa Prince Ahmad kaya.
Allah sarki.
Yallaɓai, duk kayan da aka siya mishi wancan kanan kuma yanzu ma za a ƙara siya mai wasu kayayyakin?
Wancan kayayyakin ai na waje ne, wannan kuma na cikin gida. Ai dole in sai mai kaya da yawa, hauka ake.
Gaskiya ne.
Gobe zan je ziyara. Gobe zan je in gan shi.
Masha Allah.
Gaskiya ranka ya kai ƙoƙari. Yanzu fa kusan wata 3 kenan baka je kaga Prince ba.
Ka bari kawai Mustapha. Dole ne ya kama shi sa. Amma kusan kullum na kwanta sai na yi mafarkinsa.
Magana ta gaskiya, dama abin gaskiya babu daɗi a ce ɗanka yana hannun wani.
Wallahi kuwa a ce ɗan sarauta gidan talakawa.
A'a, a'a Mustapha, please. Ya ma kusan dawowa insha Allah. Oh, sannan kuma jibi za ku raka ni mu je gidan Sardaunan Gabas.
Gidan Sardaunan Gabas? Ranka daɗe, ba shi ya kamata ya zo ba, kai ne ma za ka je?
No Bilal, mai martaba ne ya mun dole wai na je saboda na je na ga 'yarsa.
Shi kenan sa. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya rufe asiri. So ga wasu magunguna an rubuta muku za ku je ku siya a famasi. Insha Allah ba ma sai kun ƙara dawowa an wanke ba. In Allah yadda zai samu sauƙi.
Okay, thank you.
Allah ya rufe asiri.
Amin Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Thank you so much.
Allah ya rufe asiri.
Thank you, nurse.
Samir, dan girman Allah kar ka sake zuwa unguwarmu. Haba da Allah, ka dube ka fa, ka duba ciwo na duk jikinka fa dan Allah. Duk abin da kake ji akan ta kai haƙuri mana dan Allah da Annabi. Haba kai kuwa.
Mansur kenan.
Ka san Allah.
Wallahi sai na koma inda akan Ikram ne.
Wallahi ko kashe ni za su yi, sai dai su kashe ni. Da ni suka kashe ni ma ta wani fannin ni gaba ta kai ni. Saboda kamar na yi shahada ne.
Samir, lafiyanka kalau kuwa? Ka bar wa Allah komai mana.
Mansur, kai abokina ne. Kuma na san idan kowa bai yarda da ni ba, na san kai za ka yarda da ni. Abin da nake gani shine alhakin Ikram shi ke bina. Shi yasa abubuwa suke ta mun haka. Ka san da cewa lokutan da na ɗiba a prison na shekara 1 da wata 2. Wallahi wallahi Mansur, babu wata rana da garin Allah zai waye bai yi tunanin Ikram ba. Wallahi wallahi Mansur, safe da rana kullum Ikram tana raina, da ita nake kwana, da ita nake tashi. Ina son Ikram. I so much love that girl. Ba ni da wani buri yanzu da ya wuce a ce na aure Ikram. Ko ba komai in yi ƙoƙarin gyara laifin da na yi, in wanke kaina a gurinta, ‘yan uwanta da sauran al'umman gari da suke kallona da wannan abun da na yi. Wannan shine biggest ambition ɗina yanzu.
Samir is highly impossible.
Zan iya cewa it's 99% impossible. Amma ka ga wannan 1% ɗin? Wallahi wallahi ba zan give up on that ba. I would rather die trying. I'm a man. Wallahi I will never give up akan Ikram. I will die trying. La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan sharar Bintalo ta zo ta kwashe sharar nan a fita da ita waje.
Salamu alaikum. Allahu akbar.
Motar ka na ji ta tsaya ƙofar gida yanzu?
Rabi, zo mu je, leƙa, zo mu je ka leƙa ka gani. Mu je ka ga sabuwar motar da na ɓaro do Allah do Annabi.
Sabuwa kuma?
Ƙwarai da gaske.
Mota fa?
Ƙwarai da gaske.
Na Audu dududu fa motar da kake ita bata fi wata 3 ba. A ce ka canza wata?
Wayyo Allah na. Ai na kai waccan ne. Muka yi irin kakaran nan, amma na ajiye waccan aka bani wata ɗan ɗasheshiya. Ta fi waccan girma da cika idanu da barazana. Ɗin da miyan ɗauko. Alƙur'an.
Mota dai ɗan Audu.
A'a. Zo mu je ka ganta.
Baba Rabe, ina wuni?
Lafiya lau, agola ko?
Haba baba, ai da an ɗan kira ni da sunana ko ɗan mama ko kuma sunana na gaskiya.
Ba agolan ba ne kai?
Shine.
To ko me aka kira ka da suna ka ansa mana.
To shikenan baba. Ai ba zan yi jayayya da kai ba. Kai ne gata na, Allah ne gata na.
Yana ga maka abin.
Ɗan Audu. A shekarar nan fa ka canza mota sau 4 ke.
Wayo dan Allah. Wai Baba Rabi, ka kai ni za ka yi min iso in gaida mutanen gidan ko kun tsaya za yi mana ta surutu.
A'a, ai mamakin canza motar nake yi.
Ni kai min iso. Ni na san tsakan da kai ai ba kyashi. Abin murna ne ai.
Gaskiya ne. Amma dai ai motar.
Kai. Mun gode, kana iya tafiya.
Thank you.
Yawwa. Yana. Na san to sai na ce kai radiman zan maka. Ka gani? Yadin nan kansa na shaddan nan kowanne 100,000 yake nan da kake ji da gani. Ga na kai jama'a. Na Maimuna ne.
Uwar Sumayya mai ƙashin arziki. Bismillah. Ga kuma na Talatuwa. Ke ƙara wannan.
Ni uwar mai ƙashin tsiya ba?
To Allah, ni fa ba hasada nake magana ba. Ana magana ne ta zahiri. Ga naki nan. Ke kuma ga naki nan.
Ɗan Audu.
Na'am.
Na ga hidima ga ta da yawa.
Kai, yaya zaka abin nan ne? Kaga takalman mun basu ko? Ka baro takalmansa a cikin mota. Akwai
A'a, ba su.
Akwai takalman ka, bari in muka tashi fitowa sai mun fita sai ka bari in muka tashi fita sai ɗauko.
A'a, ba sai ma an ɗauko su ba, Ba.
150,000 50 sai kowanne kafa ɗaya.
Ɗan Audu. Wace sana'a ka yi ka tara wannan kuɗin da to kake ta bundun-bundun kana irin wannan kyauta, ɗan Audu?
Allah wai Baba Rabi, wai kai yanzu ni da yaushe muka fara wannan unkwaran tsakanin ni da kai? Ka manta ne? Ai haka muka taso ko a Lagos, ka san duk wanda ya kawo wani ba mai tambayar cewa ina aka samu shi.
Ɗan Audu.
Ai ƙauna ce.
Wancan kalan ƙuruciya ce ta sa, amma yanzu mun girma ba yara ba. Kuma ni na tuba, duk wani abu da za ka ga na yi amfani ko na ci, to sai na tabbatar da na halal ne.
Ka duba. To magana ce ta menene, me aka yi na ba dai ba har da maganar tuba?
Ɗan Audu.
Na'am. Hajiya mai mana mai kasusuwan arziki, uwar Sumayya.
Kai, wai me haka ne, ɗan Audu?
Kyale shi, Rabi, ƙyale shi. Kaya dai bana buƙata. Kuɗin nan ko ma ta yaya aka same su, ni bana buƙata.
Haba mai muna. Tsakaninmu da ke ai akwai alkhairi, kuma dukkanin abubuwan nan da kika gani, sanadin fa duk a tsakaninmu yake.
Tsakanin suwa?
Tsakaninmu.
Ka san Allah, bana buƙatar waɗannan kayan. Saboda haka duk mai buƙata ya ɗauka, ban hana shi ba. Ka san kowa da ra'ayinsa, ko ba haka ba? Duk mai so ya karɓa, ban da ni amma.
Waye mahaukaci ma a gidan nan har da zai karɓi wannan abu? Ɗan Audu, yadda ka shigo da abinka haka za ka ɗauke su ka koma. Wallahi ɗan Audu, wannan abin inda halak kai aikin halak kai ka same su, na rantsi da Allah ba za ka zo kana irin wannan haukar da.
A haba baba.
Kai kundin uban. Wai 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 saka bakinka ne a cikin maganar nan ne?
Ya ma sa baki.
Ba ruwansa. Ai ba ta shafe shi ba. Ka damu kana.
Eh. Haɗa je ka da su.
Buɗe mu leda. Amma wallahi tallahi ban san akwai hassada a tsakanin ni da kai ba.
Ɗan Audu, hassada ta me? Kuma tun can baya ni ban maka hassada ba sai yanzu akan abin da na fi ƙarfinsa. Ɗan Audu, na rantse da Allah inda aikin halak kai ka samu wannan, ba za ka yi wannan aikin alherin ba. Kai ko iyayenka ba za ka yi musu irin wannan abin da kai ba.
Ni fa a bani in ba mai so, don ba a mai da hannun kyauta baya. Hadisi ne ko?
Talatu? Kanki kalau?
Kawai a hana mutum ya karɓa abin arziki.
Talatu? Anya Talatu kina da hankali?
Ban da shi.
Ke wace irin mahaukaciya ce wai? Na rantse da Allah. Na rantse da Ubangijin Musulunci. Duk da aka zo neman ɗan Audu aka kama shi akan ya kawo waɗanda suka ci abin shi aka zo gidan nan, wallahi ba wanda zai yi. Kin ji na gaya miki.
Kinga, ki ci abinki halal malal, babu abin da in sha Allah arziki ne zai biyo baya. Ya tashi mutum.
Sauka lafiya alheri. Saukawa lafiya alheri.
Mu za mu fara shiga?
Bismillah.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san yayi farma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Mijinki wanda ya ɗawainiya da ke, ya tsaya miki har kika kai matsayin da kike a yanzu, mijinki da ya zame miki tsani da kika hau.
Abin ya kai har da gori?
Ai ban fara ba, baki ma ji komai ba.
Ba a yarinyar da za ta zo har cikin gidan mahaifina kuma har harabar gidan mahaifina ta zo tana gaya min magana.
Ke, kamun bakinki da mijina nake.
Ban yi mamaki ba dan ka faɗi haka. Dama shi ɗan giya ai komai ma zai iya aikatawa.
Ina da buƙata a wajenki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Rama wa kura aniyar ta ai ba laifi ba ne.
Me abin yi?
Gaskiya dai
Ni fa a jikina nake ji ni ce ajalin yarinyar nan.
Munafiki, sakarai, wawa, maci amana.
A'a Hajiya.
Ki dalla gafara munafuka.
Ke munafuka ce. Ba kya so na, ba ki ƙaunata. Na gode.
Kinga, wallahi ni ba abin da na sani, ban san komai ba.
Matata ce ta ɓata. To ya ta ɓata. Kanka kake ƙara tunawa asiri.
An yadda ba, dole za mu ɗauki mataki a
Za mu kira mu gaya maka inda za ka je ka tsinci gawar matarka.
Kar ku kashe mun matata.
Wannan shine karo na farko da ka fara raba gurin kwanciya da ni.
Saboda ke ba matata bace.
Wallahi ni matarka ce.
Ni ina da hujja cewa wannan ba matata bace.
Wallahi ni matarsa ce. Yau shekarar mu 9 da aure. Muna da ɗaɗa namiji, muna kiran shi da suna Jiniyo.
Ba zan iya rayuwa yanzu babu kai ba.
To wai me Maryam ta ɗauke ni da har za ta kai ni kotu?
Fito gaban shari'a.
To Hajiya, me hujja?
Kai ne hujjata da na dogara da ita a gaban alƙali.
Me yasa mijinki ya zaɓi da ya mallaka ma ɗanki gida da kimanin miliyan 900 shi kaɗai?
Ina ganin bai kamata a ce mai tambaya ta yi wanda ake tambaya irin wannan tambayar ba.
Wannan tambayar bai saba doka ba.
Mutuncin mu zai zube a idon duniya.
Abin da kuke faɗa fa ba zai yiwu ba, sai dai idan Maryam ce ta mutu.
Akwai wuta akwai aljanna ga wanda ya aiki na gari ko aka san haka.
Mu za ki gaya maganar banza?
Ina so kotu ta yi la'akari ta ga cewa mai tambayar tana ƙoƙari ne ta tirsasa wadda take tambayar ta faɗa abin da.
Godiya nake ya mai girma.
To ai ko a nan baka da hujja akan duka abin da kake faɗi.
Ba a yi kotu don tursasawa ba, an yi kotu ne domin samun maslaha da kuma wanzar da zaman lafiya.
Lauyan masu ƙara ta gama magana ko za ta ci gaba?
Za mu tattara Nazir cewa mu kai shi a kotu. Saboda wannan laifin da ya aikata, hukuncin kisa ne a kansa.
Dan Allah ka taimake mu ka kai mahaifiyar mu asibiti.
Ki dai kawai kin ki sadaukar da kanki domin ki cece.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Jama'a ku kawo mun ɗauki, na shiga uku.
Wai ke ba za ki daina zagin mu a gidan nan ba?
Ka matsa min na ce.
Laifin me na maka da za ka ƙara aure?
To ya gaya miki sai an yi laifi ake ƙara aure?
Wallahi ba ka isa ka ƙara aure ba.
Kina da damar da za ki furta komai, amma wallahi baki da wata dama da za ki hana komai faruwa.